Koriya ta Arewa ta yi kakkausar suka ga shirin Japan na ƙara yawan kuɗin da take kashewa a harkokin tsaro. Harin jirgi maras matuƙi da ake dangantawa da Isra'ila ya kashe mutum guda a Siriya. Wani jirgin ruwa ɗauke da baƙin haure 15 ya kife a gaɓar tekun Tunusiya. Koriya ta Arewa ta yi kakkausar suka ga shirin Japan na ƙara yawan kuɗin da take warewa harkokin tsaro, da Pyongyang ta zargi Tokyo da abin da ta kira shirin farmata da yaƙi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar tsaron Japan ta gabatar wa majalisa da kasafin kuɗin tsaro mafi girma a tarihin ƙasar, wanda ya kai kusan dala biliyan 48 a cewar kafofin yada labaran ƙasar. Ko da yake har yanzu ba a amince da wato buƙatar ba tukuna, amma kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa KCNA ya yi zargin cewa wannan gagarumin ƙarin kasafin kuɗi na soja na fito a fili da ɓoyayyar aniyar Japan na ƙara ɗamarar yaƙi, lamarin da ka iya zama barazana a yankin ƙasashen. Ana ganin dai wannan mataki na Japan baya rasa nasaba da sauya matsayar Amurka, wadda ta daɗe tana wato ƙawance da Japan ɗin da kuma Koriya ta Kudu, kuma a baya-bayan nan ke ƙoƙarin sake daidaita dangantakarta da Koriya ta Arewa. Rahotanni daga Siriya na cewa wani hari da Isra'ila ta kai wa wata mota da jirgi maras matuƙi ya kashe mutum guda a ƙauyen Beit Jin a kusa da tuddan Golan da Isra'ilar ta mamaye. Lamarin ya afku ne kwanaki 3 bayan wani gargaɗi da Isra'ila ta yi wa mazauna yankin. Sai dai rundunar sojin Isra'ilar ta ce tana bincike kan rahotannin da aka bayar dangane da harin. Tunde bayan da ƙawancen ƙungiyoyi masu kishin Islama suka hamɓarar da shugaban Siriya Bashar al-Assad a watan Disamban 2024, Isra'ila ta kai ɗaruruwan hare-hare ta sama kan wasu wurare a Siriya waɗanda ta bayyana a matsayin barazana a gare ta. Ko da a ranar Larabar da ta gabata, babban hafsan sojin Isra'ilar Janar Eyal Zamir ya buƙaci dakarun ƙasar da aka jibge a kudancin Siriya da su saka ido sosai don kada dakarun makiya su kafa sansani a wannan yanki. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana fargaba da tsananin firgici bayan wasu sabbin hare-hare da makamai masu linzami da Rasha ta kai wa wata katafariyar cibiyar kasuwanci a tsakiyar Ukraine. Shugaba Macron ya kuma sanar da cewa Faransa za ta aike wa Ukraine da ƙarin na'urorin kare sararin samaniya domin baiwa ƙasar ka damar kare kanta da al'ummarta. A wani saƙo da ya wallafa a shafin X bayan ya tattauna da takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky, shugaban na Faransa ya miƙa ƙoƙon bara ga ƙasashen da suka mallaki na'urorin kare sararin samaniya na zamani da su tallafa wa Kiev domin ta kare kanta. A halin yanzu dai Ukraine na fuskantar ƙarancin na'urorin kakkaɓe makamai masu linzami a daidai lokacin da Rasha ke ƙara tsananta kai wa ƙasar hari da makamai masu cin dogon zango a kulli yaumin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin TikTok da mamallakinsa na China ByteDance sun amince a ranar jiya Juma'a da biyan dala miliyan 400, kusan euro miliyan 342, domin warware zarge-zargen da ma'aikatar shari'ar Amurka ke yi masa na keta dokokin da ke kare sirrin yara a intanet. Ma'aikatar shari'ar Amurka ta ce bisa maslahar da aka yi, TikTok zai biya dala miliyan 300 nan take, sannan ya biya ƙarin dala miliyan 100 bayan wata kotu ta soke wata yarjejeniya da aka kulla da kamfanin Musical.ly, wanda shine tsohon kamfanin da daga baya ya zama wani ɓangare na TikTok. An shigar da ƙarar kamfanin ne dai a watan Agustan 2024 kan zargin barin miliyoyin yara da gangan buɗe asusu a dandalin, tare da barin wasu daga cikinsu yin mu'amala da manya da kuma samun damar kallon abubuwan da aka tanada domin manya. Wannan mataki da ka iya raba TikTok da kusan masu amfani da shi miliyan 200 a Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin Amurkar da wasu ƙasashen Turai ke ƙara tsaurara matakan sa ido kan kafafen sada zumunta waɗanda ake zargi da gaza wato da gazawa wajen kare yara da matasa daga barazanar intanet. Wani jirgin ruwa ɗauke da bakin haure 15 ya kife a gabar tekun Zarzis da ke a kudancin Tunusiya, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito a Asabar ɗin nan. Rahotanni sun yi nuni da cewa an yi nasarar ceto mutum ɗaya yayin da ake ci gaba da neman sauran mutanen da suka ɓace. Sai dai wasu majiyoyi sun bayar da rahoton cewa akwai mutane da dama da suka mutu.
Gidan rediyon Tunisia Mosaique FM ya ambato kakakin rundunar tsaron ƙasar Hussein Edin Jebabli na cewa jirgin ruwan ya nutse ne a daren Juma'a wayewar Asabar a tazarar kilomita 4 daga gabar tekun Zarzis. Sannan wasu rahotanni sun ce akwai wata mace mai juna biyu a cikin jirgin. A gefe guda kuma, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Tunusiya Mustapha Abdelkebir ya bayyana cewa a shafinsa na Facebook an gano wasu gawarwaki huɗu, amma bai yi ƙarin haske ko suna da alaƙa da wannan jirgi da ya kife ba. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Tsananin fari da wasu sassan nahiyar Turai ke fuskanta a wannan lokaci da ya yi sanadiyar kafewar kogin Rhine wanda ya karaɗe ƙasashen Turai, ya jefa tattalin arzikin ƙasar Jamus cikin halin tsaka mai wuya, sakamakon gaza samun zarafin jigilar tarin kayayyakin hada-hadar masana'antu da kamfanoni, wanda kashi 80 cikin 100 na manyan jiragen dakon kaya na ruwa ke dogara da kogin Rhine domin safarar kayayyakin kasuwancin Jamus zuwa ƙetare, kwatankwacin kashi 5 cikin 100 na hajojin ƙasar baki ɗaya. Wannan ne maudu'in shirin na yau tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Sai a gyara zama don jin gundarinsa.
Ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
Kogin Rhine na zama ɗaya daga cikin manyan koguna da nahiyar Turai ke tunƙaho da su sakamakon mahimmancinsa ga dukkan ɓangarorin rayuwar al'ummarta, wanda ya fi girma da toroko a ƙasashen Switzerland da Jamus da Austria da Faransa, sai Luxembourg da Netherlands da Belgium da Italiya da Liechtenstein da dai sauran ƙasashen Turai da ke amfana da wannan babban kogi. Babban abin da ya janyo wannan kafewar kogi shine tsananin zafi da nahiyar Turai ta fuskanta da ba taɓa gani ba a tarihi, kamar yadda hukumar kula da yanayi ta Jamus ta yi hasashe, wanda ya halaka dubban jama'a, domin ko a nan Jamus rayukan mutane kusan 12,000 aka rasa, yayin da lamarin ya fantsama zuwa ƙasashen Faransa, Italiya, Spain, Belgium, Netherlands, Ingila, har ma da Wales da sauran ƙasashen Turai. Gwamnatin Jamus ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen gano wannan matsala cikin gaggawa don sanin matakin ɗauka a matsayin rigakafi, in ji ministan sufurin ƙasar Steffen Bilger.
Meine Damen und Herren, wenn man heute in diesen Tagen an den Rhein, an die Donau oder an die Elbe geht, dann sieht man sofort, worum es heute ging. Wo sonst Schiffe mit tausenden Tonnen Ladung unterwegs sind.
Da zarar ka je kogin Rhine a wannan lokaci, babu abin da za ka gani face tarin yashi da kafewar ruwan ta haddasa, wanda a da can ake ganin jigilar manyan jiragen ruwa na dakon kaya makare da dubban tantan na kayayyaki. Amma yanzu idan ma waɗannan jirage na safara a ruwan, to kalilan ne saboda janyewarsa.
Mehr Niedrigwasserwetterextreme und darauf müssen wir uns einstellen.
Tabbas tattalin arzikin Jamus ya shiga yanayi mai cike da ƙalubalen gaske. Dalilin kenan da ya sanya muka fara taron gaggawa domin lalubo hanyoyin magance matsalar. Kasancewar illolin da sauyin yanayi ke haddasawa sai ƙara fitowa fili suke yi.
War es mir wichtig, heute alle Beteiligten an einen Tisch zu holen, die täglich mit dieser Situation umgehen müssen. Als Folge des Klimawandels gibt es mehr Niedrigwasserwetterextreme und darauf müssen wir uns einstellen und besser damit umgehen.
Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
Tuni hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta Jamus BDB ta nuna fargabar dakatar da jigilar kayayyaki ta cikin kogin na Rhine baki ɗaya, sakamakon yadda ruwan ya ƙasa sosai matuƙa. Kamar yadda shugaban hukumar ta BDB Jens Schwanen ya koka a kai.
Die Auswirkungen sind jetzt nach 2 Monaten schon gravierender, als sie es 2018 gewesen sind. Wir haben an den für uns wichtigen Pegelständen, wie zum Beispiel.
Bayan watanni 2 kacal, wato Yuni da Yuli, har an fuskanci mummunan yanayi fiye da abin da ya faru a shekarar 2018, domin janyewar ruwan ta yi ƙasa sosai matuƙa, lamarin da ya kore tunanin nan da nuna cewa sai bayan kowane ƙarni ɗaya sannan ake shiga irin wannan wadi.
Es ist relativ eindeutig, dass das, was wir hier mit
Hakika cika da tumbatsar wannan kogi abu ne mai matuƙar mahimmanci gare mu. To amma yanzu mun fahimci cewa haka za mu ci gaba da fuskantar wannan yanayi lokaci zuwa lokaci, saboda yadda ƙanƙarar kogin ke narkewa cikin hanzari. Hatta dusar ƙanƙarar da ke kan tsaunuka ma narkewa take yi tana ja baya. Yanayin saukar ruwan sama ma ya sauya matuƙa. A don haka tilas ne mu yi azama cikin hanzari mu yi wa tufkar hanci tun kafin lamarin ya kai ga gabar da zai gagari kundila. Tuni ma muka fara tattara alƙaluman yadda kogin na Rhine ke kafewa, har ma jirage ke daina jigila a cikinsa.
Insbesondere bei den Maßnahmen am Niederrhein und am Mittelrhein deutlich schneller werden müssen. Da müssen die Fahrrinnen vertieft werden.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle tasha ce mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
To da yake masu iya magana na cewa wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi. Tuna mahukuntan Jamus suka shiga laliban hanyoyin daƙile tasirin wannan matsala don kare haɓaka tattalin arzikinta da ke cikin yanayin tangal-tangal a halin yanzu, duk kuwa da cewa ita ce mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai. Ga ministan sufurin Jamus Stefan Belgier da ƙarin bayani.
Erstens, es geht um langfristige Maßnahmen, also Ausbau unserer Wasserstraßen, um besser mit Niedrigwassersituationen jetzt umgehen zu können.
Matakin farko da muka ɗauka na dogon zango ne, wanda ya ƙunshi haɓaka hanyoyin da ruwan ke wucewa domin dacewa da halin da ake fuskanta na ƙarancinsa. Na biyu kuma mataki ne na tsaka-tsaki, wanda za mu sake fasalta yadda ake ƙera jiragen ruwan ta hanyar sanya wasu na'urori a cikinsu domin samun damar yin jigila ko da a kogin da babu wadataccen ruwa.
Bereitstellen wird, also auf der Straße Kapazitäten schaffen.
Na uku kuma na gajeren zango ne da za mu ɗage haramcin da a farko muka yi wa manyan motoci daga sufuri a ranakun Lahadi da kuma lokutan hutu. Haka zalika sufurin jiragen ƙasa zai taimaka wajen sauƙaƙa wannan matsala.
Kapazitäten bereitstellen wird, also auf der Straße Kapazitäten schaffen durch die Aussetzung des Sonn- und Feiertagsfahrverbots.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Kamfanoni da masana'antun Jamus na kan gaba a duniya wajen kere-kere da sarrafa abubuwa tun tale-tale, inda take da kamfanonin kera motoci irin su Volkswagen da ke kera Audi da motar alfarma ta Porsche da ma Skoda. Akwai kamfanin BMW da ke kera motocin alfarma na Rolls-Royce da kamfanin Mercedes-Benz wato Marsandi, wadda aka ce gidan da ake rikonta ba a yunwa. Akwai sauran kamfanoni na fasaha da magunguna da ma sauran bukatun duniya.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina. Da mai shi da marashi a koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata. Maɗabi'u mu gyara domin kama aiki don samar da aikin ga duk 'yan ƙasata.
To ƙarshen shirin kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim nake cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Ina goda Allah.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Kasuwar Kaduro dai ba kasuwa ce ta kayan abinci kaɗai ba, tana da ɓangarori sama da 20, kuma kowane ɓangare da abin da ake samu. Kama daga hatsi, wake, aya, riɗi, masara da sauran kayayyakin abinci kala-kala, zuwa kayan gine-gine, kayan lantarki, kayan famfo, alluna da kayayyakin gyaran motoci sabbi da tsohi. Kasuwar ta Kaduro na taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Maradi da kuma kasuwancin yankin baki ɗaya. Lawali Isa tsohon ma'aikacin da'ira ta birnin Maradi ne.
Ta wannan kasuwa tun lokacin Jori aka shata wannan yanki, aka ce yanki ne na yin kasuwanci, tun daga Ghana, daga Nigeria, daga Mali, daga Burkina, daga Togo, duka mutane suna zowa suna ɗauka kayan abinci. Kenan kasuwa ce wadda take da tsananin mahimmanci. Wurin da ya shekara 45 ana kasuwanci, wajen mutum 30,000 ke zanna ga wannan waje suna cin alheri. A ce a kashi a tada wannan waje, kaga wannan ba karama asara bace ba ga ita da'irar, ba karama asara bace ba ga jihar Maradi, ba karama asara bace ba ga ƙasar Nijar.
Masana tarihi dai na bayyana cewa can a farko hilin na ƙarƙashin ikon filin jirgin sama na Maradi. Bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da kuma matsaloli da aka fuskanta da suka hito daga masu gonakai da ke ikirarin mallakar hilin, sai hukumar birnin Maradi ta wancan lokacin ta karɓe hilin. 'Yan kasuwar dai sun nuna rashin amincewarsu da shirin, inda suka ce ba za su amince da barin kasuwar ba ba tare da an samar musu da wani sabon wuri da ya dace da harkokinsu ba. Don bayyana matsayinta, hukumar birnin Maradi ƙarƙashin jagorancin magajin gari mai ci yanzu ya yi wani bayani ga manema labarai domin fayyace matsayin hukumomi kan batun kasuwar Kaduro, inda ya jaddada cewa 'yan kasuwar da ke wurin ya kamata su bar kasuwar cikin wa'adin da hukumomin suka basu. Ga magajin gari Kanal Musa Adamu Abdullahi ɗauke da ƙarin bayani.
Duka wurin Kadiro an saida su. Muka duba akwai mashin na meri, mun duba mun gani kuɗin sun shigo, amma ba a sa borna ba. Na kiro 'yan kasuwa nake to, ku kun sani wuri da kuka zamna wannan cikin doka babu wurin nan, kuma kun san wurin nan duka sun saida shi. To, ta da ku za mu yi, mu maida ku wani wuri. Amma suka tambaye ni wani alfarma, suka ce to, in ayi lotissement wannan in kaman boutique su ya shiga cikin parcelle a saida musu. Nake lalle gaskiya ne wannan, amma za a yi muku wannan alfarma.
Wannan matsaya dai ta sake jawo martanin 'yan kasuwar. Abin da suke buƙata shine a yi musu adalci, a samar musu da wani wuri mai kyau da zai ba su damar ci gaba da sana'o'insu. Alhaji Rabiu Kwarin Wake, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar na kasuwar Kaduro, ya bayyana matsayinsu akan zancen yana mai cewa.
Kamar da Ade ya ce harkar Kadiro ta ƙare, a'a, ba ta ƙare ba wallahi. Mutane suna nan wajen shekara 50 muna ji muna gani, wallahi ba yiwa. Bai yiwuwa ba ai adalci ba in an kai haka. Kamar yadda Ade ya ce muna da kuɗin saye, muka ce muna da kuɗin saye, to shi adalci kamar yadda ya faɗa ma duniya, ya muna adalci kawai da ya ce kawai mu za a saida ma, to ya cika wannan alƙawalin nashi.
Masu lura da al'amuran kasuwanci na ganin cewa korar 'yan kasuwar daga kasuwar.